Sokoto ta Kudu, wanda har yau Allah ya kai ka ba ƙaramar hukumar Sokoto ta Kudu ɗaya ba, har sauran ƙananan hukumomi kana da ruwa gare su. Wannan muna gode ma Allah bisa ga halayyar kirki da jin ƙai da ya sanya gare ka, wanda kake yi ga al'ummar musulmi, wanda ta nan ne Allah ke yi shi na tallaba ka, shi na ɗaukaka ka, shi na yin sama. Allah ya taimake ka. Jama'ar da suka zo nan mutanenka ne, masoyanka ne, magoya bayanka ne, masu son ci gabanka ne, masu fatan alkhairi gare ka ne, masu tunanin ci gabanka a kowane lokaci. Suna gudanar da al'amura na siyasa da waɗanda ba na siyasa ba na kawo ci gaba da tsaron mutunci naka a cikin wannan ƙaramar hukuma. Bisa ga haka muke tare da su, bisa ga haka muka tafiya tare da su, bisa ga haka kuma muke biye da kai. Muna tabbata maka cewa irin kyakkyawan hali naka da kyakkyawan tarbiyya da ka samu tun daga iyaye, wanda ka zama mutum mai hankuri, mai ladabi, mai biyayya, mai tausayi, mai taimako, mai jin kai ga al'ummar musulmi. Wannan ya zamo sanadiyyar da dukkanin faɗin ƙaramar hukumar Sokoto Kudu da jihar Sokoto mutane daban-daban suka raga ma wasu saboda kai. Muna tabbata maka bisa ga irin waɗannan halaye naka, za mu ci gaba da yi ma biyayya, za mu ci gaba da goyon bayan ka dukkanin al'amuranka na alkhairi, kuma za mu tsaya tare da kai bisa ga tsakani da Allah. Allah shi ya ma ɗaukaka, shi ya sa maka irin waɗannan halaye waɗanda jama'a baka nan, kuma mutane su yi tsaye ga duk abin da kake bisa gare shi, wallahi za su yi amfani da shi. Muna tabbata maka ƙaramar hukumar Sokoto Kudu waɗanda muke tare da su 'yan siyasa, muna tabbata maka za mu bi dukkanin abubuwa waɗanda sun ka cancanta na ganin wannan gwamnati ta samu cin nasara, wannan gwamnati ta samu zaman lafiya, wannan jam'iyya tamu sun kasance cikin ƙoshin lafiya da ci gaba a kowane lokaci. Kuma duk abin da za mu yi wanda shi a harkokin siyasa, za mu yi bisa ga goyon bayan ku da kai da mai gidanka Matawalle da kuma mai gidanmu gaba ɗai, Sanata Aluwa. Mutane mutum uku, alkhairin zama su alkhairi a jihar Sokoto, da irin alkhairin da suna kawo a jihar Sokoto, da irin ci gaban da muka tsammani a ƙara samu a jihar Sokoto. Allah taimake ka, muna tabbata ma jam'iyyar APC da mutanen ƙaramar hukumar Sokoto ta Kudu za mu ɗauki dukkanin matakan da muka yi ɗauka ga hulɗoɗin da muka yi da su na siyasa da ba na siyasa ba. Mu ga an haɗa kanunsu mun zama magana guda. Muna fatan Allah ya taimake ka, kuma Allah ya sa kai wannan al'amari lafiya, ka kare shi lafiya, ya ƙara ɗaukaka darajar ka zuwa gaba.
Amin, amin, amin.
Abin da kuka hauke ciki, Allah ya sa mu aminci gare shi.
Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Amin.